لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban wannan majalisi a Sheikh Muhammad Bello Yabo, yayanmu kuma abokinmu na shawar sunna a Sheikh Abubakar Jibrin, babban imam, manyan abokaninmu na da'awa a Dr. Attahiru Sifawa da su Malam Hussein Adamu Zuru, manyan malamanmu mahalarta tafsir na wannan rana a wannan babban majalisi, babban hafizin Alƙur'ani Alarama Uthman Abubakar Birnin Kebbi, sauran malamai da suke haya table, sauran doktocinmu da malamai da hafizai, 'yan agaji, 'yan midiya na sunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 19 ga watan Muharram, hijira shekara 1443, ya yi daidai da nawa 'yan boko? 27 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. ‘Yan uwa, kun saurari takaitaccen darasi daga Malam Husaini Abubakar Giro da alaraman da ya taya shi, Malam Bashir Musa Ayuba Lukuwa. Allah ya masu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗan sharhin da zan yi ga karatun shi shine da yake wannan majalisi ne aka gaya min da ake yin tafsir, don haka akwai kalma da ya kamata a riƙa lura da ita ga ma'anan alamtara. Don Ubangiji ya ce alamtara da wata siffa wadda take khasa a gare shi, kamar aya da ya kawo sai ce alamtara, sai ce annallaha ya alamu. To idan za ka fassara wannan alamtara, za ka fassara shi da ilimi. Alamtara baka sani ba. Amma idan alamtara ta zo ga abin da ya shafi a bayi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, za a fassara shi da gani. Alamtara baka gani ba, kamar alamtara ilal ladina nuhu anin najwa, don kana iya ganin su in kana nan lokacin da suke meeting. Wannan abubuwa biyu su ne nake tambihi a kansu. Yan uwa, ina cikin farin ciki tunda na samu wannan gayyata, domin kamar yadda Malam Hussein ya faɗa, da yawa daga cikinku ba su san tarihinmu na baya ba, kusan shekara 40 tsakanina da Malam Bello Yabo.
Mun sha jiha, mun sha ɗauri kamar huhun goro. Amma abin da ɗaya zan faɗa shine da yawa mutane ba su san shi ba. Yana da sifofi guda uku. Abu na farko, mutum ne wanda yake halayya shi yanda za ka ji shi in yana teburin gwagwarmaya daban, in ya sauko kuma yanda za ka same shi da arha-arha, very very simple man. Wallahi za ka yi mamaki kamar ba shi ba ne. Kana ma iya shigowa nan unguwa ka same shi zaune ga ƙasa, ga ɗan wani dakali ya yi zaune abin shi, ba kowa sai Allah. Kuma ina gaya muku yanzu dai a Najeriya ban san wani malami da yake mutunta malaman ƙungiya kamar shi ba, ko mutum ɗaya ban san shi ba. Kuna iya ku tambayi Malam Asadus Sunnah da ya tafsiri a nan. Kuna iya ku tambayi Malam Habibu Ƙaura da ya tafsiri nan. Kuna iya ku tambayi Sheikh Kabiru Gombe da ya tafsiri nan. Duk za su ba ku shaida na ɗabi'u na wannan bawan Allah. Baya ga wannan, in an zauna majalisi wurin karatu, shi mutum ne mai ba da tataccen ilimi, tataccen karatu yake baka, wanda bai zata in ka bar wurin shi ka je ka samu wata matsala a cikin ilimin da ya baka. Don haka Allah ya gafarta wa iyayensa, Allah kuma ya yi mishi albarka, subhanahu wa ta'ala ya tsare mishi imanin shi da kuma zuri'ansa. Aya da muke so mu karanta, da yake majalisi ne kuma yau ne ranar tafsir, aya ɗaya ce ya kamata mu sharhi, za ta shigo mana da wasu ayoyi don mu fitar da abin da manufar wannan aya ya ƙunsa. Ita wannan aya suna da yawa cikin ƙur'ani, domin irin Alarama Usman da suka haddace Baƙara zuwa Nas ya sani akwai irin wannan aya cikin ƙur'ani wajen kala 36. Kuma amma shi ƙur'ani da kuke ganin shi, duk inda ka ga an shigar da aya cikin wata sura, abinda take nufi a wurin daban. Ba abinda an manufarta a wata sura shi an manufanta a suran da ka ganta, sai ‘yan kaɗan daga ciki. Don haka inda za ka miƙe ka yi wa'azi, ka yi ta tattaro ayoyin ƙur'ani, in ba ka yi hankali ba za ka ɗora mutane su rasa tashi da manufa ɗaya, domin ayoyin suna tafiya da bango-bango da maganganu da manufofi da asbab ma na nuzul daban-daban. Don haka ka je ka fara ɗauko min ta ƙarshen ƙur'ani, amma ayoyi 10 ne nake so ka karanta mini, kuma Allah ya da zan fitar da littafi kan wannan muhadara da sauran ayoyi dukan Allah ya da zan yi wani rubutu a kan shi na musamman insha Allah. Ubangiji yana cewa innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ba sai ya hada da wannan ba. Na biyu, kawo 10, innal ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Bakara kenan. Ta yi tsawo, wuce ta. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Innal ladina amanu wa amilus salihat.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Innal ladina amanu wa amilus salihat.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
To ka je ƙarshen Ƙur'ani, falahum ajrun ba ta haka nan.
تجري من
Innal ladina amanu.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Gairu mamnun. Sai suratul Asr, sai ka cika da surat illal ladina amanu wal asri wal layali.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Watawasau. Ahsan, jazakallahu khair. Yan uwa, kullum muna ji Ubangiji yana cewa innal ladina amanu wa amilu salihat, kullum a cikin surori mabambanta. Don Allah, menene fassarar wannan wurin? Dai ban sani ba. Abinda malamai suka rubuta, ahlul ilm rahimahumullah, sun yi bayani game da jimlan nan biyu. Na farko, innal ladina amanu, ma'anan shi daban, sharuɗanta daban. Sannan na biyu, wa amilu salihat, fansaran shi da aikin shi da sharuɗansu daban. Ba sai ka kawo na ƙarshen, sakamakon labari ne wannan na ma'anan innal ladina amanu wa amilu salihat. Ko dai a ce kowa samu biyun nan to zai shiga aljanna, ƙoramu suna gudana. Ko a ce kowa cika sharuɗan nan ka jimlan nan biyu, za a shiryar da shi da imaninsa. Ko a ce kowa cika sharuɗan nan biyu, ya yi wasici da abu mai da a yi gaskiya da kuma haƙuri ga alherin shi. Ko a ce maka ko cika sharuɗan nan biyu, Ubangiji zai ba shi lada wanda baya yankewa. Don haka yasa muke buƙatan awa ɗaya ne gare mu, bayi da tsawo. Don haka muke son mu fara da bayani akan ma'anan innal ladina amanu. Babu shakka abin da muka gani ga tafsiri a rubuce, ma'ananta haƙiƙa waɗanda suka yi imani. Wanda muka gani na biyu shine wa amilu salihat. Babu shakka abin da an rubuce shine suka yi aiki kyawawan ayyuka. Tayyib, menene sharhi nasu? Dama shi Qur'an ba fassara shi ne ke da wahala ba, fitar da manufan shi ke da wahala, domin kana iya halaka ta wurin fitar da ma'anan shi, don wurin tawilin shi kana iya ɓanna. Shi yasa shine amfanin ahlul ilm, shine amfanin mufassirin rahimahumullah, shine amfanin sanin ulumu tafsir, shine amfanin sanin asbabun nuzul, shine amfanin sanin annasikhu wal mansukh ga sha'anin ma'anan alqur'ani. To wannan kalma ta innal ladina amanu, wallahi ita muke buƙata yanzu. Ka aji ma kafin a kai a yi sallah, a yi azumi, a yi komi. Babban abin da mutum ke buƙata shine imani da sharuɗan imani. Domin mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya tambayi a cikin wani hadisi mai tsawo, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam baina jama'a cewa akhbirni anil iman, Ka bani labari menene ake ce ma imani, mi ashi? Qala al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Dukkan waɗannan rukunan imani shida gaibi ne, ba ka iya ganin su ra'ayul ain, don ba ka iya ganin Allah ra'ayul ain a duniya, ko kana ganin shi, ko lahira ba lalle ka gane sai wata rama ta shahe ka. Na biyu, ba ka iya ganin mala'ikun shi, ko kana ganin su? Don haka yasa Ubangiji ya faɗa cikin Suratul Baqara, ya siffanta muttaqin da cewa alladhina yu'minuna bil ghaib.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Shi yasa subhanahu wa ta'ala a Suratul Baqara, a farkon sura ma, sai ba da siffar masu tsoron Allah. Jama'a, ba a kallon tsoron Allah mutum ga sutura jikin shi, yana da kyau ku kiyaye wannan. Ba a auna imanin mutum ga skeli da sutura, saboda kila ta cika arha sai ka kaddara mishi imani. La, baya cikin tsarin ma'anar littafin Allah. Bai sa tsadaddan sutura, yana sa sutura mai arha-arha, sai ka siffanta shi da tsoron Allah, ba dan take ba gaskiya. Su ɓangaren sutura, ɓangaren abinci, ɓangaren gida, ɓangaren abin hawa, ɓangaren abubuwan mu'amalat na rayuwa, ba a auna mutum gaskeli a bashi maki na imani. A cire mai imani don an ga yana sa babbar riga, ko a cire mai imani don an ga yana sa boil, ko yana sa shadda, ko yana sa wasu tsadaddun kaya, sai ka cire mai imani, wannan ka zalunce shi. Don mi? Domin Ubangiji ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Saboda me?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Kuma ba ka iya bashi maki saboda bai kwanci kan katifa, bai kwanciya kan gado, sai dai karan maiwa, karan gado na maiwa ko na katako shi yake kwana kan shi, ko bai kwanciya kan wani bargo, sai dai a bashi ya kirgi ko tabarma, a kanta yake kwana, tabarma kaba. Bai sa hilo irin na safafon hilo mai laushi, a'a, sai dai ice-ice haka. Wannan kar ka bashi wannan sifa, ka cire ka ɗauka ai wannan ya fi kowa tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin madha yanzuru ila aish ila qulubikum. Asalin imani kenan yana daga cikin zuciya. To tun da imani cikin zuciya za a fara girke shi kafin gaɓɓai su yi aiki ga ma'anar jimla ta biyu. To wallahi jama'a, sai mun yi horautar imani. Zan ba ku misalai da za ku gane yadda imani yake girkuwa a cikin zuciyar mutum. Na farko, ku duba cikin Bulugul Maram, Sheikh rahimahullah ya kawo mana hadisin Abu Huraira radiyallahu an. Sheikh yana ta karanta muku wannan hadis, ruwaya ce ta Abu Huraira kuma muttafaqun alaihi ne. Hadisin yana cikin Sahihul Buhari, yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka tashi za ka ci abinci, ko za ka sha fura, ko za ka ci tuwo mai miya ko shayi ko wani abu mai ruwa-ruwa, kila ka zuba juice a cikin cup, kawai sai ƙuda ya zo ya faɗa cikin furan nan, ka yi sauri ka noce shi, sannan ka cire shi ka yi suwa.
Ka shanye abinka. To ba mamaki kai doctor ne, consultants doctor, kuma ka karanta health ga iya karatun da ka yi, kai ko ma ba ka yi karatu ba, ko yaro ya san inda kuda ka rayuwa bisa kashi na, in baka san kashi ba a Sakkwato tutu nan yake rayuwa, kuma bai da damuwa in yana samun wannan wurin. Amma gewayi salga a ko'ina ba kama gama ba haya ba, yana ya mutsu ka tashi shi mamaye wurin, ya ci sai ya ƙoshi. Karka abin nan rudu da karatun da ka yi na asibiti, na diseases, na germs, na bacteria, miyagun cututtuka. A lokacin imani shine zai yi aiki. Saboda wanda ya ce maka ka noce shi ka yadda shi, shine mafi zama cikakken consultants doctor, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ba abin da zai maka amfani wallahi sai imani. In ka ji alama za ka sha horon nan, amma ka ji zuciyarka wallahi dai tana ɗan ƙaiƙa-ƙaiƙai hatta al'an, wallahi imaninka bai haɗu ba. Ka noce shi sai ya dule, ka cire ka yasuwa, ka ce bismillah, ka sha abinka lahiya lau. Wannan kuma kar ka bari zuciyarka ta sa ɗarɗarɗar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai halakar da kai, zai jefa ka cikin halaka. Cewa fiffiken shi na hagu yana ɗauke da cuta, fiffiken shi na dama yana ɗauke da magani. In zai faɗawa cikin abincinka, zai yi ƙoƙari ya kiyaye mai magani, sai ya karkata ga wanda na hagu mai cuta ya faɗa da shi. Ka yi sauri ka cire shi, ya zuba ma cuta ya tahi da magani a binai. Ɗan renin wayo shi buƙata ce ta biya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka nutsar da shi sannan ka cire ka yadda. In kuma yadda muka ga wasu na yi wai saboda imani da hadis sai su ɗauke su tsoce, wannan ya saba ma sunna. Kuma wannan da haka bid'a take shigowa, shi ake ce magulo. Ka dai tsaya ka nutsar da shi, na'am, ka yi aiki da hadis, ka cire shi ka yi suwa, ka sha furanka ko abincinka babu ƙaiƙai. Domin ga abin da ya shafi hukuncin addini, Allah da kanshi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi kai, saboda fitina ta yi wa Annabi yawa Makka, maƙiya sun yawa, masu zargi masu zagi su yi mai yawa, kar al'ada rai kada rai ya gwada mishi ko kaman kila yana da wani kore yasa duk gari an kai mai tawaye. Allah ya ce wa in kunta fi shakkin min ma ish
وإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wa in kunta fi shakkin, in ya zama kana cikin zuciyarka na ɗarɗarɗar, kana ɗan jin wani ƙaiƙayi da wata ‘yar damuwa a ranka, kun ga kar ku manta wa in, kaga sharaɗi kenan. In har haka ɗin ta samu kana shakku kana ɗarɗar saboda ƙiyayya da aka yi gwada maka da fanɗare maka da aka yi, kana tunanin ko kila abin da kake kai ne awa ko ba daidai yake ba, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, tambayi masana at-taura da Linjila waɗanda suke karanta littafin da ya riga littafin da kake karantawa shine alquran, shine Abdullahi bin Salam radiyallahu an, ka tambaye shi, shi ya baka shaida ko dalili na iya sa. Wallahi Allah na gama magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da Allah ya ce wallahi la ashaq wa la as'al, ce wallahi bani shakku kuma bazan tambaye shi ba. Sai aka ga hawaye yana tarara ga fuskan shi, saboda hankalin shi ya tashi.
Saboda bai da kokonto game da hukunci na Ubangiji subhanahu wataala. Sannan Allah ya shiga ya mai wa'azi, ya ce da shi alhaqqu min rabbik, laqad ja'aka alhaqqu min rabbik. Abinda muka sanar da kai, muka karantar da kai, mun karantar da kai haƙiƙanin gaskiya daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu kokonto. Wannan ya nuna ko da mutum bai da shakka, bai da komi, bai hana a jaddada mai ma'anan wa'azi ko ƙur'ani ko a mai nasiha ko wani abu. Don haka wannan na kawo shi ne don in nuna muku in dai akwai wata aya ko hadith, ingantaccen hadisi wanda yana da ɗan shakku gare ka, kamar yadda da yawa akwai masu da'awan aqidan ahli sunna wal jama'a, amma in mutum ya ci da mantuwa ko ya sha da mantuwa cikin Ramadan, wallahi sai ka ji ɗaya mutum ya ta tambayan malamai, wani wallahi na mance ina azumi na sha ruwa. Malami ya mai fatawa da hadisin Bulugul Maram, Allah ya ciyar da kai, ya shayar da kai. Can kuma ka ya koma, malam to ban san abin magana ga ko kaka take, saboda wallahi man cewa ni kaza. Ya nuna mutumin da ya ja maka hadis, kuma hadisin nan bai la yahtamil ta'wil, bai ɗaukar wani ta'awil cewa wai don kore, don kewa ihtiyatan, kamar yadda ya faɗa a cikin wani littafi Minhajul Muslim na Sheikh Jabir rahimahullah Aljazairi, Abubakar Jabir Aljazairi. Babu buƙatar irin wannan fahimta ta bizo maka. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ciye da kai, shaye da kai, kawai ka dakata, ka bari ka kurkure bakinka, ka ƙarasa azuminka. Kar ka kuskure zuciyanka ta ji tana shakku ko tana ɗarɗarɗar. Haka nan in ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mitin tare da sahabbai a Suratul Mumtahina. Da ya yi mitin da sahabbai, ya gaya musu ga inda za mu tafi, za mu je Makka, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi, za mu kai musu harin bazata, kada kowanku ya kuskura ya fidda wannan labari da ni gaya mishi, ku bar ta son muka yi mu tafi girshi, ba a san muna tahe ba. Sai wani sahabi daga cikinsu wanda mala'ika Jibril ya zo da saƙo, sai ya ƙi gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ne. Sai ya ce ɗaya cikin sahabbanka wani ya yi takarda ya aika maka akan mitin ɗin da kuka yi, don haka umarnin da ka ba su wani ya saba. Akwai wani ayari na mutane masu tafiya za su je maka, akwai mace cikinsu. To wani cikin sahabbanka ya ba ta wannan takarda ta je ta kai ma wasu mutane, ka yi sauri ka dawo da takardar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada mutum uku, daga cikinsu akwai Ali bin Abi Talib, ya sanya shi amir, ya ba shi labari ya ce akwai mutane masu sifa kaza da raƙumai, akwai mace cikinsu, suna kan hanyar Makka, ku yi sauri ku cin musu, ku an so takarda na nan a hannunta, ku kawo mini. Don haka suka zabura da sauri da dawakai suka cin musu. Sai ko Allah ya taimake su suka gane waɗanda ake nufi, sai suka tsaye da su. Sai suka ce mata, ke akwai takarda da wani ya baki daga Madina, ki kai mai Makka wurin maƙotan shi ko ‘yan uwan shi, ba mu takardan. Ta ce a'a, ni ba wanda ya bani takarda. Yayi sun kalallashe ta taƙi. Sai su abokaninta ya suka ce a yi cikin kayan mana. Wallahi aka bincike kayan nan dama da hagu, wallahi babu takarda. Ina so ku ga yadda imani yake tafiya a cikin addini. An bincike duk abin bincike, wallahi ba a ga takardar nan ba. Ali bin Abi Talib ya tuna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuci shi ya ce mu taho takardar nan na mu amshe ta, don haka sai ya zare takobin shi. Ke bani takardar nan ko wanda ya aiko ni in kai mai kanki, don bai yiwa ya faɗa mini abin da ba gaskiya ba. Wanda ya ce min takardar nan na hannunki shine Rasul alaihi salatu wassalam, ki bani takarda. Ya zare kuma takobin nan ya cire shi daga cikin kube.
Ki sauri ki kawo ko yanzu aiki ya aiki na yi. Saboda haka sai ta ci gaba da ƙyar da wahala ta ciro ta inda ta sanya ta cikin dogon gashin su na Larabawa. Oh, da Allah ga ta nan da hitunaka. Kun gana ba dukkan bayani muke son mu yi ba, abin da muke son mu faɗa shine believing. Abin da ake ce ma imani shine believing ko kuma a tasdiq, ka gasgata abu. Kuma wallahi in ba haka muka shirya addinin nan ba, ba za mu iya yi ne ba. Dole sai ka maida kitabu wa sunna, ka maida qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwanka da yawan jama'ar gari, ba yuwanka da yawan dandazon malamai. Menene Rasulu ya ce? Yana faɗi kawai shikenan ka ɗauke shi matsayin tasdik, kai believing wannan abu haka yake. Jama'a kar ku manta fa, gazwatu Handak, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, ga su Abu Sufyan can tsallake suna, ba mu san shirin da suka yi mana ba, cikin kuwa zai tashi ya je can ko zai gano mana me suke yi. Kowa ya shiga tetayi ne, ba wanda ya ce gashi. Annabi alaihi salatu wassalam ce, jama'a ina Hudhaifatul Yaman? Sai ce, ha ana za ya Rasulallah. Ya ji ciki ne yayi ƙolololololo. Cikin saƙon da annabi zai bashi sai ce mai, in ka je ka sauraro muna abin da suke yi, ka zo ka gaya muna. Sai ya ji kawai ya zama kwamɓal, lahiya lau, zuciyar shi ta dawo. Tun da ya ji an ce ya dawo ya faɗi, sai ya bilibin ca a kenan ashe ba kashe shi za a yi ba kenan, in a gasa a soya a dafa a banda ta babu mai iya kashe shi. Ya tun da annabi ya ce mai ka dawo ka faɗa mana. To wannan a matsayin na masana tafsiri, masana littattafai, kai za ka fara tasdik, kai za ka fara gasgata hukuncin Allah da hukuncin manzo alaihi salatu wassalam, sannan ka zama qudwa, ka zama abin koyi ga masu neman ilimi da fahimta a wajenka. Kuma shi kalmar imani da Allah ya ce innal ladhina amanu, wato kalma ce wadda shi imani horautar shi ake, ya musulmi, nemo shi za ka yi. Kamar yadda mai risala ya faɗa, al'imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadatil amal wa yanqus bi naqsiha. Zuwa za ka yi ka nemo shi ta hanyar abubuwan da za su taimake ka ya ƙaru. Hatta walau kunta nabiyan, ko da kai annabi ne sai ka yi horauta. Alarama ba mu Suratul Baqara, ka je ka ba mu misali da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yake neman ya samu ƙarin imani. Qala rabbi arini.
قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Qala awalam tu'min.
أولم تؤمن. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Ya isa daga nan. Abinda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gaya ma Allah ya ce, rabbi, ya Ubangiji, bisa ladabi, arini, ka gwada mini wai kaka abin ga shike, kaifa tuhil mauta, ya mutum zai mutu shekara 1000 miliyan kuma ka tada shi, yaya na ka kai hashi tashi? Qala, sai Allah ya ce da shi, awalam tu'min, baka yi da ba, baka yi believing ba, baka yi tasdiq ba, baka amince ina iyawa ba? Qala bala, ya ce wallahi na yadda, walakin liyatma inna madha qalbi. Kenan zuciya da kuke ganinta, za ka nemo mata abin da zai ƙara mata yadda da shari'a. Kar ka bata ɗaya haka nan. Kana buƙatan ka dinga sauraron karatu ko da daga wani, kar ka dogara ga naka. Ya ishe ku dalili, tunda wanda yake kowa sanin wannan Qur'ani shine Rasul alaihi salatu wassalam, ar-Rasul alaihi salatu wassalam.
Amma ya ce ma bin Mas'udin, a'a, Ubay bin Ka'ab ko, ka karanta mini Qur'ani, karanta min Qur'ani. In ya zama na ma'aiki alaihi salatu wassalam yana sa na ƙasan ƙasa da shi, don bai ce duk da yana cikin huffazul Qur'an, huffazul Qur'an na majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai Abubakar, ya kai Umar, ya kai Usman, ya kai Ali, bai kai ba. Amma duk da haka ya ce mai karanta mini Qur'ani. Sai ya ce ya Rasulullah, ya karanta Qur'ani kai da an ka saukan ma. Ya ce son ni kai in ji shi ga wani na. In ba wannan hadisi ba, ni ba zan zo na in muku karatu ba. Dan duk hanyar ilimi da ya kamata a ilmantar da ku an yi, amma saboda mu ƙarfafi junanmu akan aqida, mu ƙarfafi imanin junanmu, kuma mu yi koyi da sunna. Shi yasa ko majalisan Sheikh Abubakar Gumi ne za mu iya zuwa mu yi. Malam ya taɓa umurta ta in tashi in yi nasiha, abin nan gani yaro gashi zaune, ƙafata ta ɗan ɗora makarkata, ce to yi zaune. Kaga ko lokacin na muna yaƙi da manyan sojojin Najeriya da gwamnati, amma gani gaba gare nau abin ya yi mini nauyi ƙwarai. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina son in ji Qur'ani ga wani na. Don haka manzannin nan alaihi musallatu wassalam suna bin matakai don imaninsu ya ƙaru. So baka ba mu annabi ɗaya ba daga suratu Arab, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, falama ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala madha?
جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Qala lan tarani.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
To me ya faru?
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Na'am.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Jazakallahu khair. Saboda haka wannan talab na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, abin da ya jawo shi ko da ya zo a dutsen Ɗuri Sina yana da cikakken imani don saboda shi Rasulullahi ne. Amma lokacin da ya ji murya Allah sai ya ji wani imani ya yi dublin a zuciyar shi. To sai ya ɗauka, ai to na ji murya ta imani ya ƙaru gare ni zuwa gare in ni gane fa. Don haka ya ce Allah ka nuna min kai in ganka. Sai da Allah ya ce mishi lan lil mustaqbal, ba lan ba, lan har abada ko ba za ka gani ba inda duniya gana nan. Amma dai bari ka ga misali, sai ya gwada mishi. Ba wannan nake so in kawo ba, abin da nake so in kawo yanda mutum zai nemi wanda za a ƙara mishi tasdik, a ƙara mishi imani. Shi yasa Ali bin Abi Talib radiyallahu an yake kwasan sahabbai su je makabarta, su je ziyara, yayi ta wa'azi ga kaburbura, yayi ta yi, yayi ta yi. Hikiman kuwa ita ce don ya ƙarfafi mutanen da suke baya da shi, ya ƙarfafi kanshi da imani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kadiba at-tahqiq wa idafi manasik al-hajj wal umra na Bin Baz. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne sahihi yana cikin Buhari, yace na zama ina hana ku ziyaran makabartu, amma a yanzu ku je ku ziyarci makabartu saboda wannan ziyara tana tunatar da ku lahira. Ku je Saudiya, a Makka akwai masallacin da ake cima Masjidin Rajihi. Masjidin Rajihi wanda ya gina shi shine mai bankal Rajihi. Yana ɗaukar mutum 30,000 a ciki, 35,000 a waje. Masallaci ne na Juma'a a cikin garin Makka, hanyar Amina. Saboda haka da in ka je wurin ko ga Ramadan ka je, kana iske masu itikaf, matasa da talakawa suna itikaf a cikin masallaci. To za a gwada maka gefen loka-loka inda tuwahinsu yake. To wayannan mutanen Larabawa da kaga suna zuwa da makoli mastaki, suna buɗe loka ɗin, suna ɗauka, suna yi musu wanki. Wallahi daga babban malamin Saudiya ko babban liman sai babban mai kuɗi wanda yake yana ɗaya na biyu ko na uku da mafi kuɗi a Saudiya, amma sai ya taho sai ya ɗauki wankin talakawa shi dinga wankewa da kai ne, in ya ƙare ya goge ya mayar, don zuciya ta rage izza da girman kai. Idan kuna aiki da ma'aikatan alhazai ku tambaye su, in kana da gawa ɗan Najeriya masalan tun da nan muke Madina ta rasu, in aka zo da ita wurin sallah za a ajiye ka bayan su Sheikh Huzaib hafizahullah, za a ajiye ka nan, an gama sallah sai ka ɗau gawanku ku kama hanya. Kana fitowa za a kai ta baki a ba ku mota, don akwai tajiran manyan Madina masu kuɗi waɗanda suka nemi gwamnati ta taimake su. Exercise ɗin gada bature kai shi ta gudu yana ƙwallo yana tsalle ga banza. To tun da hadisi ya zo cewa yusra fil janaza, in an ɗauko gawa ana sauri sauri a samu a tai a kaita, in ta alkhairi ce za ta dinga qaddimuni qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni. In kuma mara kyau na yana to in kuma ba mai imani ba ne, to mi amfanin riƙe gawa ta daɗe hannunka tunda bai da imani. Don haka za ka yi sauri. To in kana hitowa wallahi sai tajiran nan su roƙe ka. Wani da ya gane gawa ta katatun ba a yi sallah ba, tuɓu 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 ya taho ya ce don Allah ka taimake shi, don Allah ya tallaba maka gawa. Za ka ga mutum mai matsayi irin na sarkin musulmin Sakkwato ya zo ya roƙe ka ka taimaka shi tallabi mankarar gawa. Za ka ga irin su ɗan gote, irin shugaba Buhari, manyan gwamnoni irin masu kuɗi. Don na taɓa wani gwamna ya ɗauki gawa wani mutumin kuci da ya rasu. Haka suke tallabarta, suna tahiya suna tahiya, sai mutum ya gaji yana shesheka, wani mai kuɗi ya taho ya amsa. Shi ko ya kama tahiya ya kama tahiya. Haka nan suka yi. Kai ma sai ka yi gudu gudu ka cima gawa ka don ka san kabarin da za a sata. Suna yin haka. Sannan na je ɗakin wankan gawa na bankan Rajihi, na je na Makka, na je na Madina, na je na Ta'ifa. To na Rajihi na ga wani mutum, aka ba mu izini muka shiga, yana wankan gawa. Kafin mu shiga sai manajan da yake kula da tallajat sai ba mu bayani game da shi wanga mutum mai wankan gawa. Abinda a gare shi kamfani daban-daban Amerika da Ingila, kamfani 75. Dukiya gare shi bai ma san iyakarta ba, amma ya ɗauko hutu, ya bar iyali da kowa, ya taho shi na wankan gawa. Gawa wa jama'a, da tuhahi ne wa'yanga da aka sawa na ƙa'idar shiga wurin na wankan gawa. Saboda haka ya musulmi, haya haya na wa'azi kaɗai, haya haya a yi wa'azi a wallahi bai isa mu. Muna buƙatan mu fito da hanyoyi. Na farko akwai buƙatar ziyarat ta gehen da za ka ƙara samun imani. Akwai buƙatar zuwa inda aikin makabarta ka je ka taimaka cikin jama'a, amma kar ka je makabarta da dare don ka ƙara tsoron Allah, saboda ana canza hukunci da canzawa zamani. In wani ya ganka sai ce tsahi kake, ko wasu matsafa suna zuwa cikin dare suna sata gawaki suna ɗiba sassanta, in aka ganka sai a ce kai ne. Don haka yasa, amma in ran da jama'a aka yi shela za a je ka shiga cikinsu. Kuma yana da kyau wani lokaci kuma almajiri yana bara, domin ku diba cikin abin da ya faru ga Bani Isra'il. Wata mata ce ta aure wani namiji, bayan ta aure shi babban tajiri ne. Ita Allah ya jarrabe ta da son sadaka, Kuma ta fi son ta ɗauki ɗan abincin nan ta miƙa ma almajiri. Mai gidanta bai son ana mai sadaka da abinci, sai dai a aje gobe in ya lalace a ba dabbobi. To wasu shekaru masu tsawo ya sake ta, ya ga bai iya zama da ita, tana kawo mai matsala, sai ya rabu da ita. Ranan nan sai wanda ya zo neman ta aure ta gaya mai abin da a sabab na mutuwa aurenta na farko. In yana iyawa, ya ce wallahi ni abin da nake nema kenan Allah ya bani. Don haka sai ya aure ta. Wata rana wani mai bara bakin ƙofa yana bara, shine sai shi ya gaya mata, ya ce to ga ha wayanda kike son ki taimaka, ga wani miskini can, kina ji? Ta ce ban jiya ba. Ya ce to ɗibi nawa abinci da naki ki je ki kai mishi. Ta ɗibi abincin shi da abincinta, ko da ta zo ta kai sai ta dawo tana kuka. Shi ya aza ko ya buge ta ne ko ya cutar da ita, tana kuka tana zauji awwal, mijina ne na farko shekara 39 ya sake ni saboda ina ba da sadaka ga talakawa, yau gashi an tsiyata shi ya zo gidanmu bara, shi ne da ni ta ni same shi, shi ne na baiwa. Saboda wallahi ina gaya muku, ku gode ma Allah da wagga aqida. Wallahi babu ruwanka da yawan motocin da ka wayo wayo a titi, babu, ba lalura kata ba wallahi. Babu ruwanka, mai da hankalinka ga aqida na ahli sunna wal jama'a, mai da hankalinka ga addini, ka gode ma Allah ga irin yanayin da ka samu kanka. Wannan shine ma'anar innal ladina amanu wa amilu salihat. Wannan shine farko kahin sallah, imani. Yi ƙoƙari imani ya tsayu a zuciyarka tukuna. Imani dai tukuna. Wallahi in imani bai tsayu gare ka ba, sallah ma in ka je ba ta ƙware za ka yi ba, tunani ma zai yi lalata sallan naka. Saboda ka duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ya zama kana da cikakken imani, kuma ka roƙi imani ga Allah. Ka dinga roƙon shi ya ƙara, wanda kake roƙon shi ya ƙara maka ilimi, ka roƙe shi kuma ya ƙara maka imani, kuma ka ɗau matakai. Duk lokacin da ka ga wani abu yana barazana gare ka na lalata maka imani, wallahi ka nemi tsari, ka nemi tsari ga Allah saboda ka samu imanin ka ya tafi. Kuma ka rage kalle-kalle, ka rage kalle-kalle, ba wai ma a titi ba, kamar yadda Malam Hussein ya faɗa, ko a hansa ɗinka ko a talabijin gidanka, mata sun ɗauke mu gidadawa, sun ɗauke mu ƙauyawa. To na rince da Allah ba mata ɗaya sun ka ɗauke mu ƙauyawa ba, har da 'ya'yan da ka haifa. Ganin suka yi zamani ya zo na ci gaba na wayewa, kai kuma kana son ka maishe su baya. To mafi yawan wayewa halakata. Ka yi ƙoƙari ka dinga auna kowane irin abu da shari'a. Kuma ina ba ku tabbaci wannan bincike da an kai tabban ne. Duniya ta yi bincike cewa shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, gudun juyawar da duniya take ya rage da kashi 75. Hadha min shurutu sa'a, yana cikin sharuɗan busa ƙaho. Wannan kisan kai da aka yi ta yi a kashe wanga babu imani ba komai, yanzu abin ya kai ka je Niger ka tambayi Nasiru Batsari ko kai mai waya, mutane na nan cikin kurkuku ruhe. Akwai waɗanda ɗan ciki ne na dattijo ya haɗa da kidnapping, a kama uban ciki ne don a raba kuɗi da shi. Wurin rabon kuɗin na an ka samu matsala, ɓarawo guda ta ya ce ma uba ne, wallahi ɗanka gashi shi na ya kawo mu, ya ce mu zo mu yi maka. An ga mutane su yi matsohuwarsu, sun shirya a yi matsohuwarsu kidnapping. Nan Kebbi State an samu wani mata ce ta babban mutum wa nan yake mazaunin Sokoto, ita ta shirya mai kulle-kulle a kama mijinta don a bata kuɗi. An yi bai yanzu wannan ko wata ɗaya bai ba a Niger, Amina, namiji ya shirya da mata ta wanta uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya ɗauki nauyin karatunta, ya mata aure, babansu ya rasu, ya yi mata gadaje, ya mata komi, ya gina musu gidan zama. Da mijin da ita sun ka shirya a ɓoye ta wani wuri don ya ba da miliyan 5, miliyan 50 don su te su ci kaji. Kuma wanta na uwa ɗaya uba ɗaya, banda historical biography na amfanin da wannan mutum ya yi mata.
Don haka lokaci ya zo yana canzawa. Sannan na rantse da Allah, ku buga kalanda ku gani. Yanzu abin da muke na kalanda musulunci 1400 ko da arba'in da nawa. To ai abin da za ku yi ku gane ƙarni yana juyawa shine this 43, shekara 43, abin da ya rage bai kai 30 years ba a shiga sabon ƙarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a cima lokacin da ma ga titi za ka ga mutane na zina. Annabi ya ce har a kai sanda wani zai zina da uwar ciki ne. Annabi ya ce duk lalacin da ya cima bani Isra'ila, wallahi sai ya cima al'umma ta yi, ko me ta daɗe sai an cima wannan lokaci. Bani Isra'ila, annabi ya ce saboda lalacewa akwai mai zina da uwar ciki ne. To da na ban manta da jarida, da na gwada muku wata jarida Akwa Ibom. Yanzu bai wuce shekara 4 ba zuwa 5 aka kama wani mutum ya ba da shaida da kanshi shekara ta 45 yana zina da uwar ciki ne. To nan da tsohon sa ya rasu yake kwana da ita, duk da kasancewa kahiri na, amma dai duk da haka kaga dai wanga abun ya zo ya zama embarrassment. Shegu muke cewa laisa laha magaza. Saboda haka ya musulmi, kowa shi lalibi kanshi, kowa shiri yadda zai gyara tsakanin shi da ubangijin shi. Wannan kalma da kaka gani, innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka imani, muna buƙatar gazgata Allah, muna buƙatar gazgata manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Na rince da Allah, ko babu manzanci ga Annabi Muhammad, wala yahi mutanen Makka mutunci, ko bai zama Rasulullahi ba. Domin ai ba Qur'ani ya same Muhammadul Amin, su sun ka same Muhammadul Amin. Kana buƙatar akhlaq, kana buƙatar kirki. Kirkin ka yahi ma wa'azin da za ka wa mutane. Ka zauna unguwanku da ɗabi'a ƙwarai, kana musa'ada ga talakawa, kana taimakon magajiyayyu, kana taimakon bayan Allah, kana sulhun masu haɗa, kana sulhun masu gaba, kana alaƙa. Wallahi ba mamaki yahi maka wa'azin da za ka je ka yi wa jama'a. Rubama wa'azin ai kila sai an samu ikhlas, rubama wa'azin kila sai an samu tawfiq, sai an samu mutaba'a. Wa'azi shurutu gare shi, shurut ga wa'azi. Wallahi na farko dole sai ka ɗabbaka wannan abin da ka yi ma mutane wa'azi, shine shartul awwal. Wa thani al-ikhlas, dole ne sai ya zama na kayi shi kuma da niyya. Kuma wallahi ko kayi don Allah, kayi da niyya mai kyau, duk bai ishe ka ba sai in kai mumuni ne. Ba mu suratu Isra. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Lokacin wannan aya na gaya ma Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, na ce wannan aya, rahimahullah, wannan aya tana da ɗan damuwa gare ni. Shurut da ke cikin wannan aya su ne mutanen da ka yi don Allah, amma ya zan cika sharuɗan nan uku? Wa man arada al-akhirata, mutumin da ya tashi aikin Allah, sallah, azumi, zakka, haji, zakka da aure da rayuwarka gaba ɗaya, domin Islam is a complete way of life. Islam manhaja ce ta rayuwarka gaba ki ɗaya. Sai ka tashi za ka yi aiki don neman yadda Allah, dole sharaɗi guda ya shiga kenan, ka kammala sharaɗi guda, don Allah za ka yi. Sharaɗi na biyu, wasa alaha sa'ayaha, ya je ya yi aiki irin aikin lahira, shine mutaba'a. Abinda ya aikin lahira dole ya zama tawfik, ya dace da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi har yanzu baka cika ka'idoji a karɓi addininka ba. Sai Allah ce wa huwa mu'min, sai in kai mumuni ne. Fa ulaika kana sa'yuhum madha mashkura wa huwa mu'min. Ka dibi hadisin Buhari muttafaqun alai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu jannata illa almu'min wa la ya'kulu ta'amaka illa taqi. Ba mai shiga aljanna sai mu'mini. Tunda tauba ta sauka, Bayan hijira shekara ta 9, Abubakar radiyallahu an shine amirul hajji a wannan lokaci. Sun wuce aikin haji, Suratu Tauba ta sauka. Annabi yake wannan sura kuma tana da doka, ba wanda zai je ya tallata ta a Makka a wurin aikin haji sai wanda adda jini, jiki ne yake da jini na annabta na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Annabi ya umarci Ali bin Abi Talibin da ya taya kai saƙon nan. Shi yasa da Abubakar ya ganshi ya ce, ka gaya mini in an ce in yi maka mubayi'a, kai ne amirul hajji, in yi maka mubayi'a? Qala la. Sai ce a'a, amma an ce ga saƙo, ka tara mutane in sanar da su wannan saƙo. Shi yasa ya karanta waɗannan ayoyi na bara'a kusan aya 7 zuwa 8 ko 9. Saboda haka ya musulmi, wallahi kun ga addinin nan in ba mu shirye shi ba, da Allah mu bari. In kuma mun san muna da hope, muna da kwaɗai, mu yi shi tsakaninmu da Allah. Zamani ya wuce da za ka yi addini don neman yadda mutane. Zamani ya wuce da za ka yi ibada don neman yadda iyalinka ko yadda 'ya'yanka. Mutane sun canza, kuma za su sake canzawa nan da shekara 30, bai ma kai 30 ba, 27. Don ƙarni na fara canza daga shekara 70 zuwa 100. Ba mamaki Izala ma a bajin labarin ta, na rantse da Allah ba mamaki. Kusan da wannan, wallahi ba mamaki ko wasu su taso su ce an baddala abin da an ka assasa ta saboda shi. Halan da ya kun ka ɗauki Sakkwato, duk akan aqidan ahli sunna suke, babu ɗan al'ada ɗan bid'a ko ɗaya a Sakkwato. Babu shi a Gwandu, babu shi a Wurno, babu shi a Gwaranyo, babu shi a ko'ina. Raba wallahi duka babu shi, kore babu. Ba abin da suke tafiya akan shi sai aqidan ahli sunna wal jama'a, kuma bisa shari'ar musulunci. Don Allah haka kuke yanzu. Saboda haka in zamani ya tahi ya tahi ya tahi ya tahi, karni ya caccanza, mu a halak da halayyan mutane na wannan lokaci canzawa suke. Kun ga turawan nan, Allah kaɗai sai inda za su kai mu. Ba dai suna nan yanzu, barin ba ku misali da abin da annan Najeriya ana ta murna, shugaban ƙasarmu na murna, jama'a mu, gwamnoninmu da manyan alƙalanmu, Attorney General suna ta murna. Shine America ta haɗa kai da Najeriya, za a kafa kotu 'yancin yara, child right. Kun ji shi a America, kun ji shi a BBC, yanzu yana nan za a kafa wannan kotu 'yancin yara. Allah ya taimake ni na shiga Turai, shukur lafakar, na ga wadda sun ka ɗauki ma'anar child right. Shi yasa wani babban mutum ɗan Najeriya, mutumin Adamawa, yana zaune abin nan America. Kawai in yaro lokacin sallah yayi, ya tashi yana wa yaro faɗa ya tashi sallah, komai tashi ya tashi ya wa yaro faɗa yayi sallah. Sai ɗaya yaro ashe ya haddace nambobin 'yan sanda da aka ba su can police station. Kawai sai yaro ya daddaga, kahin an jima kawai sai ga 'yan sanda sun taho. Sai ce, "My father is disturbing me, he is disturbing me very well." Sun ka zauna nan take sun ka zartar da hukuncin cewa yaron ga hankali ne ya tashi, uban shi bar gidan sai bayan wata 3 shi dawo. Kuma wallahi barin gaya muku, da na je Hamburg, Germany, hukuncin ga haka ne iske shi. Akwai waɗanda ne cases a kansu a nan Hamburg, mutanen Ghana. Irin wannan matsala ita take da wasu. Matakka baka da izinin ka hana ta bako, baka da izinin ka takura mata. In ta waye ta waye bata sha aƙida da imani ba, za ta ɗauki ta buga waya, sai a ce ka koma ga gidaje nan turawa sun kafa, sai ka koma can ka zauna. Sai hankalinta ya kwanta ka dawo. Kuma ya hagan ka ga wannan titi, wallahi hukuma na ɗaure ka. Ka batta ta shaƙata sai bayan wata 3 sannan ka dawo. Dattijo nan ya ƙyale.
Ya ci gaba da hulɗa da yaro da kyautata mai da kai su makaranta, duk komi ya ci gaba. Sai da hutu ya ƙare, za suna gida, yaro na tsalle, za ana gida a ta a ɗan yi hutu a dawo. Ya an su takardu da komi da fasfot duka, ya dawo. Yana sauka Abuja, ya tabbata an buga stamp, ya hito, ya ɗaɗa ma yaro mari. Sai yaro ya ce, "Police, police!" Ya manta police, ya ƙara ɗaɗa mai mari. Ya manta an dawo Najeriya. Da ke an ka riƙe dattijo, ya ce, "Ku bari in baya kashi, kun ji, kun ji abin da ya faru. Wai police in ga da kun ga yana kira, a sai ka America da nan duk ɗaya na. Wai kiri police do su sake kama ni." The child right under comprehensive, akwai wani comprehensive education, akwai wani littafi da ake lokaci ko akwai wani littafi da ake ce ma Comprehensive Education under Child Right. Akwai convention wanda ake ƙoƙarin ɗabbaka shi a Nijar, ana na ana ta wahala da juna tukuna. Duk waɗannan abubuwa da wagga kotun da kaga an kafa ta Abuja, ana son a cika sharuɗa da komi. In ka taɓa ɗanka ko ka ɓata mai rai, yaro na da dama ga namba da zai bugo, shikenan a yi ƙarar ka. Hakun ji yan jarida na ta ce wanga abu ya yi kyau, dole a samu ma yara yancin su. An jingina sun ɗauka ta irin yaran gada aka kwashewa Kano ana kai a nan bara, shikenan nan case ya tsaya. Bature ba shi yaka target ba. Saboda ka jama'a, ku yi haƙuri, kalmar wa amilu salihat ba ta fassaruwa gare mu na yau. Mun dai iyaka ƙoƙarinmu ga fahimtar kalmar innal ladina amanu. Rukunai ne guda shida, mun karanta su, cika shurut nasu duk da ba mu shige su ba, nan za mu iya tsayawa. In Allah ya sa wata rana muka sake dawowa, sai a tuna min ma'anan wa amilu salihat, shi kuma menene ma'anan shi. Wannan shine dan abin da ya sawaka gare mu. Kuma Sheikh Baladan Kala ya ce in maka sallama, family ɗina sun ce in maka sallama, Sheikh, saboda haka suna gaida kai. Musulmi sun yi murna Argungu da wannan gayyata. Mota ma sai da muka bar mutane zube muka taso muka yo nan. Jama'a, Allah shi tsare mana imaninmu, ya tsare mana addininmu mahama ishtadal amr. Allah shi ba mu ikon mutuwa akan aqidan ahli sunna wal jama'a. Kada a zama discourage ko yaushe in dai abu ya shafi Ubangiji, kada ka zama discourage, ka ba da ƙarfin gwiwa, Allah na iya sauraron ka anytime. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum wa barakatuhu. Sheikh Abakar Giro Argungu kenan, limamin Turuku, ambasada na sunna a ƙasashen Afirka. An ga jiya, an ga yau. Kun ji yana magana labarin wani shekara 40 da na wuce. In yanzu zan tuno ma Malam Giro wani wa'azi da muka kai wa Sabu, shi malaga ta malam wa'azi ya kai shekara 37. Ni ne gabatarwa wannan wa'azi a garin Wasagu. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Su wa'annan masu magana irin wanga kotu, marmakon mu a samu muna inda gumi yake arha, inda gumi yake arha. Ƙalubale na rayuwa a yau ana maganar kotu. To Allah shiga ta malam, wa'annan Allah ba zai ba su nasara ba insha Allah. Da azumi da sujuda da sallar dare, duk wani wanda zai zo muna da bakida, za mu roƙi Allah kaikai ya koma kan to Allah ya damu. Sheikh Abakar Giro, Allah ya saka da alkhairi. Wato shi majalisar ilmi sai dai in baka halarta ba. To yadda ma da ya fayyace mana wa'annan, kuma da yawa wa'annan ilmuka fa mun san su, amma sai yau muka ƙara jin gishiri da magi yadda karatu yake garari a garau. Allah tabbatar da mu akan imani, Allah tabbatar da mu akan sunna. A wanda zai zo ya ta'aliki shine Sheikh Abubakar Jibril, babban liman masallaci na Farfaru, wanda shekaran jiya an yi wani taro game da faɗakar da al'ummar musulmi azumin Tasu'a da Ashura. Sheikh Abubakar Jibril ƙarara ya ce to ga da'awa ta sunna, shi in ka ce mai ɗan izala ka yi mai.